Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke kawo muku labaran duniya tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Jami'an tsaro a Najeriya su yi nasarar kama hatsabibin ɗan bindigan nan da ya addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar mai suna Kacalla Duna a jihar Sokoto. Karin bayanin hakan zai zo cikin labaranmu masu zuwa. Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Mustapha ta soke lasisi guda biyu na Hajiya Ahmad, mamallakiyar kamfanonuwan Ahmad Enterprise da kuma Kannywood Entertainment. Hakan na zuwa ne a safiyar yau Alhamis, yayin da wata hira da shugaban hukumar ta tace fina-finai da ɗabi'a ya yi da manema labarai, inda ya ce hakan shine mataki da ya dace hukumar ta ɗauka sakamakon wasu tuhume-tuhume da ake zarginta da shi na amfani da wata dama da take da shi ta musgunawa wasu daga cikin 'ya'yan ma'aikatan daga cikin 'ya'yan masana'antar. Haka zalika, daga ƙarshe shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano, Abba Mustapha, ya gargaɗi waɗanda suke da irin waɗannan yunkuri irin nata. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya gargaɗi gwamnatin Najeriya da ta gaggauta ɗaukar matakin sauƙaƙawa talakawa rayuwa da fatattakar yunwa, matuƙar ba haka ba kuma ta kuka da kanta kan mataki da talakawan za su ɗauka a kanta. Da yake yi wa manema labarai jawabi a Arewa House da ke jihar Kaduna, Sarkin Musulmi ya ce sarakunan gargajiya da na shugabannin addinai sun gaji da tausar talakawa da kuma ba su haƙuri, don haka babu makawa illa gwamnati ta ɗauki matakin sauƙaƙa rayuwa. Ya ce yanzu talakawa sun kai geji kuma tura ta kai bango, kana sarakunan gargajiya ba za su iya tare talakawa ba idan suka fusata da gwamnati. Ya ce kullum maganar kenan da gwamnati take yi musu kan su ci gaba da tausar talakawa, har zuwa yaushe ne za a ci gaba da ba da haƙuri? A cewarsa, har zuwa yaushe ne talakawa za su ci gaba da mutuwa da yunwa da sunan haƙuri? A yanzu lokaci ne da gwamnati za ta yi haƙuri da ta ɗauki mataki da ya dace. Sarkin ya kara da cewa sun jima suna roƙon talakawa, a yanzu sun gaji, kunyarsu suke ji, inda ya ce yanzu sun fara daina yarda da maganarsu don babu wata alamar sauƙi daga gwamnati. Don haka matuƙar gwamnati ba ta dawo cikin hayyacinta ba, to duk matakin da talakawa suka ɗauka tabbas ta kuka da kanta. 'Yan majalisa a Najeriya na son ƙasar ta koma tsarin firaminista irin na Birtaniya, inda minista zai kasance shugaban gwamnati. Najeriya ta taɓa amfani da tsarin firaminista kafin samun 'yancin kai da kuma zamanin jamhuriya ta farko. Sai dai juyin mulkin 15 ga watan Janairu na shekarar 1966 ya kawar da tsarin. Sojoji suka hamɓarar da gwamnatin ta farar hula, sannan suka ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 1979. Amma kuma a tsari na firaminista, ɓangaren zartarwa zai samu halacci ne da iko daga majalisa, kuma shugaban gwamnati wanda shine firaminista mamba ne a majalisa. Kuma wannan tsari na ƙarfafa dangantaka tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma majalisa. Tsarin yana sauƙaƙa ayyuka da yanke shawari mai inganci da kuma saurin aiwatar da manufofin gwamnati. Sai dai masana na ganin tsarin firaminista yana da ƙalubale, musamman yadda wasu tsiraru ne za su zaɓi shugaban gwamnati, saɓanin al'ummar ƙasa wadda mafi yawancinsu ke sa sojoji kwatar mulki. Tuni dai Majalisar Wakilan Najeriya ta yi karatu na biyu Kan ƙudurin doka da ke neman a rusa tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko, kana a koma tsarin firaminista. Ƙudurin ya samu goyon baya ne daga 'yan majalisa kusan 90 da ke so a gyara tsarin mulkin ƙasar Najeriya don aiwatar da wannan batu. Rundunar Sojojin Najeriya ta gano wata masana'antar ƙera makamai a jihar Filato. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafinta na X, ta ce ta gano masana'antar ne a cikin tsaunukan ƙauyen Bakashi da ke yankin ƙaramar hukumar Mangu. A lokacin samamen, sojojin sun ce sun samu makamai da wani kayayyakin ƙera makamai a masana'antar tare da kama mutum guda da suke zargi da hannu a masana'antar. Sanarwar ta ƙara da cewa rundunar sojin na farautar wadda ake zargi da mallakar masana'antar domin gurfanar da shi a gaban kotu. Makaman da aka gano a masana'antar sun haɗa da bindiga ƙirar AK-47 guda biyar, bindigar ƙirar gida guda 21, ƙananan bindigogi 11 da harsasai su biyar, tukunyar sinadarin carbide guda uku, tarin nau'ikan harsasai daban-daban, guduma guda huɗu, mashinan tonon shadda, injin janareto da sauran abubuwa. Ministan Lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu ya ce ƙasar ba za ta iya ci gaba da biyan kuɗin tallafin wutar lantarki ba. Ya ce dole ne ƙasar ta fara ɗaukar matakai don magance basussukan da kamfanonin samar da wuta ke bin gwamnati, inda a yanzu ya ce bashin da kamfanonin ke bin gwamnatin ƙasar ya kai naira tiriliyan 1.3, waɗanda su kuma kamfanonin samar da gas ke bin kusan bashin naira biliyan 1.3. Mr. Adelabu, wadda ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gabatar a Abuja, ya ce kasafin kuɗin wannan shekara ya ware naira biliyan 450 don biyan tallafin, a yayin da ma'aikatar lantarki ke buƙatar fiye da naira tiriliyan 2 don biyan tallafin. Ya ƙara da cewa a yanzu za a baiwa gwamnatocin jihohi damar samar da wutar kansu don rabawa jihohinsu. Dangane da yawan faɗuwar babban layin wutar lantarki ƙasar, wanda ya faɗi aƙalla sau shida tun Disamba da ya gabata zuwa yanzu, Mr. Adelabu ya ce hakan na faruwa ne sakamakon ƙarancin gas a cikin injina da ke gudanar da layin, wadda hakan ne ya sanya shi rashin ƙarfin samar da wutar, tare da lalacewar tashoshin wutar lantarki, musamman yankin arewa maso gabashin ƙasar. Ministan ya kuma ce kamfanin samar da wutar na Najeriya ya jingine fiye da ayyukanta guda 100 saboda samun ƙari a kuɗaɗen kwangilolin ayyukan sakamakon tashin farashin dala. Don haka ya ce kamfanin ba zai sake bayar da wasu ayyuka ba har sai an kammala waɗanda aka riga aka bayar. Mr. Adelabu ya kuma ce an ware fiye da naira biliyan 50 a kasafin kuɗin 2024 don gina ƙananan tashoshin samar da wutar lantarki a yankunan karkara. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ƙara kira a kan kiraye-kiraye da ƙasashen duniya ke yi ga Isra'ila a kan ta guji zafafa hare-hare da take kaiwa a Rafah, wanda ya ce nan ne mafakar mutanen Gaza. Mr. Erdogan ya yi wannan kiran ne yayin wata ziyara da ya kai zuwa Masar a karon farko cikin shekara 10. Shugaban na Turkiyya ya gana da takwaransa Abdel Fattah al-Sisi Shugabannin biyu sun ƙara jaddada kiran da a tsagaita wuta a Gaza yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka yi. Shugaba Erdogan ya ce za su ci gaba da bayar da goyon baya da 'yan uwansa na Masar domin ganin an kawo ƙarshen zubar da jini da ake yi a Gaza, kuma a shirye suke wajen haɗa kai da Masar don sake gina yankin na Gaza. To masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin ni da na karanta, Abubakar Muhammad Biyu, nake cewa a huta a lafiya.